Sunana Alhaji Musa D. Abdullahi, babban sakatare na ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross reshen jihar Kano. Ina so in yi amfani da wannan dama mai kira da manya da kuma shugabanni na motor parks da muke da su a nan jihar Kano, domin kulawa da lafiya da kuma dukiyoyi na al'umma. Suna ɗaukan al'umma daga wannan motor park zuwa wata jiha ko wasu gurare muhimmai inda fasinjoji sukan zo su gaya musu za su je, su biya kuɗin motarsu su je. Yana da mahimmanci su shugabanni da Allah ya ɗora musu shugabanci na wannan motor park a ga cewar kulawa ta musamman an ba wa direba da kuma fasinjoji da suka shiga a wannan mota. Ya zama na cewa kowane direba ya koyi ba da agajin gaggawa, wato na emergency first aid, ga shi kansa da kuma fasinjojinsa da ya ɗauka da kuma al'umma da take kan hanya, yayin da dukkan ibtila'i ya faru ake buƙatar a bada kulawa ta gaggawa na bada wannan first aid. Ya kawo yanzu cewar in ka duba ƙasashen waje, ba ma masu commercial driver ba, duk wani wanda zai hau kan stiyari ya tuka mota sai ya zama yana da wannan ilimi na ba da emergency first aid, kulawa ta musamman ga dukkan wani wanda ya samu kansa a irin wannan hali. To saboda haka muna kira ga su cewar su zo su same mu, mu ga cewa mun horar da dukkan wani direba. Kamar yadda duk direba ya zama wajibi ya zama yana da driver's license, to ya zama kowane direba kuma yana da ilimi na ba da taimakon gaggawa na ceton ran al'umma yayin da suka samu kansu a wani hali na buƙatar ba da tallafin da kuma kulawa ta musamman. In aka koya mutum wannan, ya samu wannan ilimi na wannan taimakon farko, to zai zama na cewa an ba shi certificate kamar yadda za a ba shi driver's license, ya zama ya koya ya iya.